Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa domin taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ɗan ƙanƙanin bayani akan yanda ake haɗa wato hayaƙin korar shaiɗanu, ma'ana turare. Da yawan mutane suna fama da matsala irin ta aljanu ko kuma wasu cututtuka irin na sihiri da shaiɗanu waɗanda sukan addabi rayuwar ‘yan adam. Insha Allahu a irin magungunan da zan faɗa a yau, zan faɗi kamar turaruka kala uku, da mai sauƙin haɗawa da mai wuyar haɗawa. Mafi yawan masu sauƙin haɗawa za ka same su suna magance ƙanana-ƙananan cututtuka, waɗanda kuma suke da ɗan wuyar haɗawa to insha Allahu za su zamanto masu magance manya-manyan cututtuka irin wanda aljanu suke haddasawa a jikin mutane, ko kuma wato jinnu waɗanda suke ma shiga jikin mutum su kasa su tsare su hana mutum wato abubuwa da dama. Da farko dai, daga cikin irin abin da ake yin amfani da shi akwai wani hayaƙi ko kuma in ce turare wanda ake amfani da sassaƙen kuka. Da farko za a nemi sassaƙen kuka, sannan sai a nemi ciyawar dayi, za a haɗa su waje ɗaya a daka. Idan aka daka, sai kuma a samo wato garin habbatus sauda ko kuma ‘ya'yan habbatus sauda, sai a ɗan watsa a ciki. Da zaran an yi wannan, shikenan turare ya haɗu. Waɗanda suke da matsaloli irin na jinnu, ko wanda jinnu suke shiga jikinsu, ko kuma wanda jinnu suke bugar da su, kawai sai a ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, ko mutum dai irin dai ire-iren dai matsaloli na jinnu, ana ba wa mutum ya riƙa yin turare da shi safe da dare, ma'ana sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, ko da a lokacin da jinnu ɗin ne ya shiga jikin mutum, in dai aka turara masa wannan, to zai fita salin alin daga jikinsa da yardar Allah. Sannan magani na biyu wanda akan iya yin amfani da shi don kawar da irin wannan matsalar shi ne, da farko za a nemi kashin raƙumi, daga nan sai a nemi ganyen wata itaciya da ake kira da suna tinya. Ita wannan tinya wata itaciya ce wacce take ma'arufiya, ma'ana sananniya a ƙasashen Hausawa, sai dai ana baya-baya da ita sabida tana da irin nata illolin da take da shi ga lafiyar ɗan adam, haka kuma tana da amfanin da take da shi. Idan aka samu ganyenta, za a haɗa da kashin raƙumi, sannan sai a nemo ainihin turaren jawul. Jawul wani abu ne wanda shi ma sananne a ƙasashen Hausawa, wanda za ku gan shi kamar ƙaro, kamar kanwa, akan samu farinsa, akan samu baƙinsa. Yana da daɗin ƙanshi in aka sa shi a wuta. In aka turara shi a ɗaki, akan ɗan ɗau lokaci ɗakin bai daina ƙanshinsa ba. To za a samu wannan jawul ɗin, sai a haɗa shi da wannan abubuwa guda biyu da na yi bayani a kansu a daka. In aka daka, sai a riƙa ɗiba Ana zubawa a garwashi, wanda yake da matsalar jinni ya riƙa turara jikinsa safe da dare. In Allah ya so ya yarda, shi ma wannan yana da sauƙin haɗawa kuma yana da ƙarfin aiki ga lafiya insha Allahu. Sannan sai magani na uku. Magani na uku ba iya turare kaɗai ba ne ba, ana amfani da shi wajen sha, ana amfani da shi wajen wanka, sannan ana amfani da shi a wajen turare. Amma hanyoyin da ake sarrafa maganin daban-daban, ba hanya ɗaya ba ce. Da farko, abin da ake so a samu a cikin wannan haɗin maganin shi ne za a nemi sassaƙen bishiyar kanya, ma'ana sassaƙen kanya, sannan sai a nemi sassaƙen bagaruwa, sannan sai a nemo itacen, ma'ana ganyen sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya wata itaciya ce wacce bata fiye yin girma kamar na bishiya ba, amma kuma tana haura matsayin ciyayi domin tana iya lulluɓe ɗaki ma, wanda wasu guraren suna kiranta da suna duhuwa. Ita dai wannan sarƙaƙiya ganyenta ake samu da sassaƙen kanya kamar yadda muka faɗa. Ma'ana idan aka haɗa duka waɗannan abubuwa guda uku, sai a daka su su zama gari. In suka zama gari, sai a tankaɗe. Dole za a samu mai laushi da mai tsaki. Shi wannan mai laushin sai a bar shi a matsayin maganin sha. Shi kuma mai tsakin sai a raba shi gida biyu. In aka raba shi gida biyu, ɗaya sai a ɗan zuba masa garin zaitun a cikinsa, ko da ɗan kaɗan ne garin zaitun ɗin, a cakuɗa a cakuɗa, sai a ajiye shi. In an so za a iya dakawa da sabulu. Mai fama da matsaloli irin na sihiri ko shaiɗanu sai ya riƙa yin wanka da shi. Ko kuma a riƙa ɗibar garin ana zubawa a ruwa, idan ya jiƙa, mai fama da irin wannan lalura sai ya riƙa yin wanka da shi. In Allah ya so ya yarda, zai rabu da wannan matsala salin alin cikin yardar Allah. Shi kuma ɗayan, kamar yanda yake hakansa, sai a samo turaren miski ja, wato misk. In aka zuba a cikin maganin aka cakuɗa shi kuma, sai a ajiye shi gefe, kawai a riƙa ɗiba ana zubawa a garwashi, mutum yana turare da shi. Amma ga waɗanda suke da matsala irin ta numfashi, ko kuma waɗanda idan sun shaƙi hayaƙi yana haddasa musu mura, ko yana haddasa musu ciwon ido, ko kuma masu asma da makamantan haka, waɗanda dai hayaƙi yana cutar da lafiyarsu, to sai su riƙa zubawa a cikin ruwan zafi suna yin sirace da shi. Tururinsa zai amfanar da su ga ainihin abin da aka yi magana a kai, sannan kuma zai warkar da su daga irin matsaloli na mura, majinar ƙirji da majinar maƙogwaro da makamantan haka. Waɗannan magunguna dukkaninsu babu wanda ba a gwada an ga amfaninsa ba, suna da matuƙar tasiri sosai da gaske ga lafiyar ɗan adam in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma magani na ƙarshe da zan faɗa wani magani ne wanda zai taimakawa mutane masu ruƙiyya.
Akwai 'yan uwa masu magani waɗanda su Allah ya hore musu ruƙya, akan kawo musu masu matsalolin aljanu waɗanda za su yi musu karatu ko su ba su magunguna da makamantan haka. So da yawa wani lokacin sai ka ga an kawo ma marar lafiya, ana rirriƙe shi, yana ihu, yana tsalle-tsalle, sabida jinnin ya ƙi tsayawa ma, bare har ka nutsu kai masa karatu ko ka iya korarsa. Ko kuma wani lokacin kai malamin makaranta ne, kana cikin karantarwa sai ɗalibi ko ɗalibarka su yanke jiki su faɗi, jinni sun buge su, kuma ai ta rirriƙe su, su tayar ma da hankali, ka rasa yadda za ka yi. Don Allah ya yarda wannan maganin a cikin minti 1 tak zai kore maka jinni daga jikin mutum. Abin da ake amfani da shi shine garin sanya. Sanya dai da aka sani, ƙusɗul hindi. In aka samu, sai ka zuba a tafin hannunka. Idan ka zuba a tafin hannunka, kawai sai ka riƙe, sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, sai ka daidaici fuskar mai matsalar jinnu, amma shammatarsa za ka yi ba zato. Za ka iya karanta ta bayansa, kana zagayowa ta gabansa, bai san me za ka yi masa ba, ba zato sai ka busa masa a fuskarsa. Ka koma gefe ka ga ikon Allah. In Allah ya so ya yarda, a cikin minti 1 tak jinnin zai birkice ya fita daga hayyacinsa, a ƙarshe ma ya fita daga jikin mara lafiyar salin alin a lokaci, in Allah ya so ya yarda. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.